Wayannan taro duka abin da ya tara mu gaba ɗaya, in kaga taro na addini ya haɗa da Sharif Ibrahim Sale, to ya haɗa da addini gaba ɗaya ne, don shi mutum ne wanda yake abin da ake yin addini da shi duka Allah ya tattara masa ya bashi. Farko abin da ake addini da shi Alƙur'ani. Sharif Saleh a cikin mutanen da na sani ya fi kowa sanin Alƙur'ani da hanyoyin Alƙur'ani da kira'o'i da riwayoyi nasa. Daga shi sai sunna, wato hadisi. A cikin mutanen da na sani, Sharif Saleh ya fi kowane mutum a Najeriya sanin hadisi da rijalun hadisi da ingancin hadisi da kowane abu na hadisi. Sannan daga kitabuwar sunna to sai a samu furu'a. Furu'a cikin mutanen da na sani a Najeriya, wato ban samu wanda na sani kamar shi Sharif Saleh ba, domin yanzu yana yin wani sharhi na muktasar, ko ya gama ko ya kusan gamawa. A kowace mas'ala ya samo mata aya ko hadisi ko haɗuwar kan malamai, shine sharhin wannan muktasar ɗin. Wannan littafi ba mu taɓa samunsa ba, sharhin muktasar wanda ya zama kamar haka kenan. Kaga furu'a ma ba a samu kamar sa ba. Sannan lisanun arabi, abin da ya haɗa da luga da nahawu, wato kayan balaga dai, ban san wanda ya san su kamar sa ba. Kuma alhamdulillahi, duk ilmomin da ake nema dai bayan waɗannan guda uku na Alƙur'ani da hadisi, suna kenan, da furu'a, abin da ake nema duka na addini akwai shi a wurinsa. Kuma abin mamaki, abin da zai fi mutane da shi, da za ka tara waɗannan duka a ce kai ba a samu kamar ka a sanin Ƙur'ani ba, ba a samu kamar ka a sanin hadisi ba, ba a samu kamar ka a sanin furu'a ba, sai ce to kai wane ne kai? Sai ka faɗi kakanka, sai ya zama ba annabi ba.
Na'am.
Wane ne kai? Waye kakanka? Sai kakanka ya zama ba annabi ba.
Na'am.
Za ka kara da shi? Shi kakansa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan haɗa waɗannan duka, kakansa annabi ne, ya fi kakan kowa. Ta wajen babansa shi Husaini ne, dan Husaini ne. Ta wajen mamansa shi dan Hassan ne, Hassan da Husaini. To in ka haɗa waɗancan duk gaba ɗaya, ba za ka dawo ka haɗa Hassan da Husaini su zama iyayenka ba. To kuma alhamdulillah, sai Allah ya ba shi halaye irin na gadon gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.